China da Colombia sun sanya hannu kan yarjejeniyar raya ƙasa. Kwana guda kafin taron da za a gudanar a Istanbul, babu tabbas ko shugaba Putin zai halarci taron. Akalla mutane 80 sun mutu a Gaza a wani hari da Isra'ila ta kaddamar. Colombia ta bi sahun jerin ƙasashen kudancin Amurka da suka rattaba hannu akan shirin kawancin raya ƙasa da China. Wannan na zuwa ne bayan taron kolin shugabannin yankin da aka yi a Beijing. Yarjejeniyar ta sami sahalewa bayan ganawa tsakanin shugaban China Xi Jinping da na Colombia Gustavo Petro. Kashi na biyu, wato kashi biyu cikin uku na ƙasashen kudancin Amurka sun sanya hannu akan tsarin ƙawance wanda zai baiwa Beijing ƙarin tasiri ta fuskar siyasa da tattalin arziki tare da zuba jari kan muhimman ayyuka. Yankin kudancin Amurka na ƙara zama wuri da ke ɗaukar hankali yayin da Washington da Beijing suke faɗaɗa neman tasiri a siyasar duniya. Kwana guda kafin tattaunawar da ake sa ran farawa gobe Alhamis tsakanin Rasha da Ukraine, har yanzu Rasha bata tabbatar ba ko shugaba Vladimir Putin zai halarci ganawa da Volodymyr Zelensky na Ukraine. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaida kamfanin dillancin labarai na Interfax cewa za su sanar da tafiyar tawagar Rasha zuwa Istanbul idan an sami umarni daga Putin. Wasu bayanai da mai baiwa Putin shawara kan harkokin ƙasashen waje Yuri Ushakov ya yi sun nuna da wuya shugaban na Rasha ya halarci taron na Istanbul. Masu aikin ceto a Gaza sun ce akalla mutane 80 suka rasu a wani lugudan bama-bamai da Isra'ila ta yi a yankuna da dama na Falasɗinawa a yau Laraba. Yayin da waje guda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tattauna da jakadan Amurka Steve Witkoff game da sakin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza. Ana dai ci gaba da tattaunawa game da sako ragowar mutanen da Hamas take tsare da su a Gaza, inda baya-bayan nan aka tattauna a Doha, ƙasar Qatar, inda shugaban Amurka Donald Trump zai yi kai ziyara. Hassan Mukbal, wani Bafalastine da ya rasa iyalansa, ya ce babu wani gida da ya rage da za a iya zama a cikinsa, babu abinci kuma babu ruwa. Sojojin Isra'ila a yau Laraba sun gargaɗi mazauna Gaza da yankunan da ke kewaye da birnin su ƙaurace, suna kashedin cewa dakarunsu za su kai munanan hare-hare. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Tarayyar Turai ta bayyana wasu jadawalin shawarwari domin sassauta dokokin muhalli don tallafawa manoma. Matakin ya zo ne bayan da manoma a faɗin nahiyar Turai suka shafe watanni suna zanga-zanga kan dokokin Tarayyar Turai da shigo da kayayyaki masu sauƙi daga waje. Ƙasashen Turan da 'yan majalisar dokoki a yanzu za su tattauna akan shawarwarin domin amincewa da su. Hukumar Tarayyar Turai ta ce shirin zai rage wa manoma kimanin euro biliyan 1 da miliyan 58 a shekara, kuma wato da kuma rage sa ido akan gonakin noma zuwa sau ɗaya a shekara. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce sabuwar gwamnatinsa ta haɗaka za ta ba da fifiko kan tsaro da haɗin kai da kuma raya ci gaba. Ya ce domin cimma wannan buri akwai buƙatar sauyin manufofi ta fuskoki da dama. Ya bayyana hakan ne yayin jawabinsa na farko a gaban majalisar dokokin tarayya a Berlin. Merz ya ce sabuwar gwamnatin, wadda ta ƙunshi jam'iyyun CDU da abokan ƙawancensu na Bavaria CSU da kuma jam'iyyar SPD, suna sanar da ƙalubalen da Jamus ke fuskanta na cikin gida da kuma waje, musamman matsalolin kuɗaɗe. Ya ce Jamus na da ƙarfi da kuma juriya kuma za ta shawo kan ƙalubalen. A waje guda kuma shugaban gwamnatin na Jamus Friedrich Merz ya buƙaci ƙasashen Turai da cewa kada su rarraba a kan yunkurinsu na taimaka Ukraine. Ya ce yana ƙoƙarin tabbatar da haɗin kai tsakanin Turai da Amurka kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
To madalla, a gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fassara ya karanto labaran daga nan DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin yau ɗin zamu ji yadda gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta takaita batun karɓar 'yan gudun hijira tun lokacin da Wato ya ɗauki madafun iko a watan Janairu a wannan shekara ta 2025. To shi me yasa ma Turawa daga Afirka ta Kudu suka samu wannan dama? Za mu ji ƙoƙarin amsa wannan tambaya a nan gaba a cikin shirin. Akwai shirin taɓa lashe da noma da raya ƙasa. To amma za mu fara da shirin daga ganawar shugaban Amurka da kuma shugaban Siriya. Da shugaban Amurka Donald Trump ya gana da shugaban ƙasar ta Siriya a wannan Laraba a birnin Riyadh na Saudiya bayan da gwamnatin Amurka ta ɗagewa Siriya takunkumin karya tattalin arziki. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto game da tasirin cire takunkumin akan tattalin arzikin Siriya da ma yadda jama'a suka yi martani ga wannan mataki.
A Aleppo, birni na biyu mafi girma na Siriya, mutane da dama ne maza da mata da yara suka yi dafifi a dandalin Sa'adala Aljabiri suna rera waƙoƙi na nuna murna tare da ɗaga sabuwar tuta ta ƙasar dangane da wannan al'amari na cire takunkuma. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a jiya Talata a birnin Riyadh na kawo ƙarshen takunkumin da aka kakaba wa ƙasar Siriyar, wanda ke da matuƙar nauyi ga tattalin arzikinta bayan shafe shekaru 14 ana yaƙin basasa a ƙasar. Ɗage takunkumin da aka kakaba wa al'ummar Siriya zai tasiri wajen sake gine-gine da gyare-gyaren ababen more rayuwa, musamman a birnin Aleppo, birni na biyu mafi mahimmanci ga tattalin arzikin ƙasar. Donald Trump, wanda ya gana da shugaban Syrian Ahmad Al-Shara a birnin Riyadh, ya ce ɗage takunkumin wani mataki ne na farko na daidaituwar al'amura tsakanin Syria da Amurka.
We are currently exploring normalizing relations with Syria's new government, as you know, beginning with my meeting with President
A halin yanzu muna binciken daidaita dangantaka da sabuwar gwamnatin Syria, kamar yadda kuka sani tun daga ganawar da ne da shugaba Ahmed da ganawar da Sakatare Rubio ya tare da ministan harkokin wajen Syria a Turkiya, bayan tattaunawa da Yarima Mohammed da shugaba Erdogan na Turkiya suka yi game da halin da ake ciki, na ba da umarnin ɗage takunkumin da aka saka wa Syria. Yana ba su damar yin tasiri sosai. Shugaban na Amurka ya kuma yi kira ga sabon shugaban na Siriya wanda ya hau kan karagar mulki a watan Disambar da ya gabata a ƙarshen jagorancin ƙawancen dakarun Islama da suka hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad da ya amince da yarjejeniyar Abraham, wadda ta sanya ƙasashen Larabawa da dama suka amince da Isra'ila a matsayin ƙasa a shekara ta 2020. Alshara dai bai ce uffan ba akan wannan batu, amma ya yaba sosai da ɗage takunkumin kare tattalin arzikin da Amurka ta ɗage masu.
فيما يتعلق بالملف النووي.
Mun gamsu sosai da wannan mataki na kawo ƙarshen tarnaƙin da tattalin arzikin ƙasarmu ya fuskanta shekaru da dama. Muna da ƙwarin gwiwa na ƙarfafa shi a yanzu a nan gaba.
استقرار المنطقة.
Bugu da ƙari, Donald Trump yana son Alshara da ya kori mambobin ƙungiyoyin Falasɗinawa da ke ɗauke da makamai da ɗaukar nauyin gidajen yari da ke hannun 'yan ƙungiyar IS a Syria, wanda a halin yanzu dakarun Kurdawa ke da iko da su. Sai dai makwabciyarta Turkiyya tana nuna adawa da umarnin. Ƙasar Syria ta kasance ƙarƙashin takunkumin ƙasa da ƙasa tun shekara ta 1979. Sai dai an tsaurara shi bayan da gwamnatin Bashar al-Assad ta murƙushe zanga-zangar masu neman demokuraɗiyya a shekara ta 2011. Ganawar ta Trump da Alshara ta gudana ne duk da adawar da Isra'ila ke yi, wadda ke zaman ƙawa ga Amurka. Bayan Saudiya, shugaban na Amurka ya isa makwabciyar ƙasar wato Qatar, sannan zuwa gobe Alhamis aka shirya zai isa a haɗaɗɗen daular Larabawa.
Rahoton da Abdulrahman Hassan ya haɗa mana kenan. A Burtaniya, sabbin matakan rage yawan bakin haure da ke shiga ƙasar da Firaminista Keir Starmer ya ƙaddamar na ci gaba da tayar da ƙura a tsakanin 'yan siyasa da masu lura da al'amura da kuma jama'an gari, inda suke bayyana mabambantan ra'ayi kan lamarin. Daga birnin London, Naziru Mika'il ya aiko mana da wannan rahoton.
Matakan da Firaminista Keir Starmer ya sanar a farkon makon nan sun ƙunshi wasu tsauraran ƙa'idoji waɗanda a cewarsa za su rage yawan baƙin hauren da ke shiga ƙasar.
Sabbin tsare-tsaren, waɗanda suka biyo bayan kashin da jam'iyyarsa ta sha a zaɓukan ƙananan hukumomi da na cike gurbi a hannun jam'iyyar masu ƙyamar baƙin haure ta Reform UK, sun ƙunshi daina ɗauko ma'aikatan jinya daga ƙasashen ƙetare, da ƙara yawan albashin da mutum zai ɗauka kafin a bashi bizar yin aiki ta ƙwararru, da ƙara yawan shekarun da mutum zai shafe kafin ya samu takardar zama ta dindindin daga shekara 5 zuwa 10, da kuma ƙara kuɗin biza da makamantansu. Abinda Mr. Starmer ya ce zai baiwa gwamnatin damar tsabtace tsarin shige da ficenta.
Well, I'm promising it will fall significantly, and I do want to get it down by the end of this parliament significantly.
Ya ce na yi alkawarin rage adadin masu shigowa sosai, kuma za mu cimma burinmu kafin ƙarshen wa'adinmu.
That is what this plan is intended to achieve. The complete opposite of what we saw in the last 4 years, is offshore years to nearly 1 million.
Wannan matakai za su tabbatar da cewa waɗanda muke so ne kawai za su shigo ƙasarmu.
This white paper.
Sauye-sauyen sun kuma tanadi bayar da horo na musamman ga ma'aikatan jinya 'yan ƙasar da kuma tabbatar da samar musu da guraben ayyuka. Sai dai kalaman da Firaministan ya yi amfani da su na bayyana Birtaniya a matsayin ƙasar da ke cike da baƙin fuska sun bar baya da ƙura.
It was just a huge disappointment for me to hear that coming from our Prime Minister at this point, because we've had such a ramping up of negative rhetoric around migrants.
Ta ce na yi takaicin jin waɗannan kalamai sun fito daga bakin firaministanmu, musamman ganin yadda suka zo a lokacin da ake samun ƙaruwar munanan kalamai kan batun cirani. To ko yaya wasu mazauna ƙasar ke kallon waɗannan sabbin manufofi?
I think it's a good thing if they can control the amount of people who actually come into the country, because where do you put them?
Ya ce abu ne mai kyau a rage adadin mutanen da suke shigowa, saboda babu wurin da za a tsugunar da su.
Where do they work? What do they do? Where do you put them? Where do they work?
A ina za su yi aiki? Ina za su je in sun shigo?
I think perhaps people can learn to get along with one another rather than crack down on anybody.
Shi kuwa wannan cewa ya yi ina ganin kamata ya yi mutane su koyi yadda za su zauna tare da fahimtar juna da al'umma daban-daban maimakon a ce za a takura wa baƙi. Sabbin matakan za su kuma tsawwala ƙa'idojin samun biza ga 'yan ƙasashe irin su Najeriya da Pakistan, waɗanda aka ce suna kan gaba wurin keta ƙa'idojin shige da fice. Kuma a cewar Dr. Hamisu Muhammad, idan ɓera na da sata to daddawa ma na da wari.
'Yan Najeriya da yawa, magana ta gaskiya, suna cin amana harkar visa. Su kuma yanzu sun jama sauran 'yan Najeriya gaba ɗaya, tunda yanzu an sa Najeriya tana cikin ƙasashen da suka kalla kuma za su yi targeting da maganan masu zuwa makaranta. Yanzu gaskiya za su matsa abin. Sannan da an ka gama karatu za su bakka ka shekara 2, yanzu sun rage abin ya zama wata 18. To yanzu duk sun jawo mutanen waɗannan ƙasashen wanda suka yi wancan cin a mako ha'incin vizan.
Alƙalman baya-bayan nan da aka fitar sun nuna cewa mutum 720,000 ne suka shiga ƙasar domin zama a bara. Lamarin da ya sa wasu ke cewa gwamnatin na fargar daji ne kawai domin daƙile ta gomashin da jam'iyyar Reform ke samu a tsakanin 'yan ƙasar. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
To daga wannan rahoto za mu je ga jigon rahotanninmu na yammacin yau. A wani abin da ke zaman gagarumi na koma baya a cikin batun rashin tsaro a Najeriya, ana kallon ƙaruwar rashin tsaro a cikin ƙasar duk da sama da naira tiriliyan 3 da gwamnatin ƙasar ta keɓewa ɓangaren tsaro a wannan shekara. Ga rahoton wakilinmu Ubale Musa daga Abuja.
Kama daga yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, inda masu boko ta haramun ke amfani da makamai na zamani da ke tuka kansu da kansu. Yanzu a arewa ta yamma, inda maturji ke barazantar da garuruwa mara adadi. Da ma arewa ta tsakiya da ke zaman tungan sashen dama yanzu. Batun rashin tsaro na ta karuwa a tarayyar Najeriya a ko'ina a halin yanzu. Naira triliyan ɗaya har guda shirin ne dai Najeriya ta nasarar warewa cikin batun rashin tsaron a shekarar bana. To sai dai kuma an neman shiga rabi na shekara tare da lokacin ƙasar ƙara tsunduma cikin batun rashin tsaron a halin yanzu. Can a takarda dai gwamnatin ƙasar ta yi nasarar sayan makamai na zamani daga sassa daban-daban na duniya Allahu. To sai dai kuma a zahirin da ke ido da alamu masu ta'adda ne ke da samun nasara bisa jami'an tsaron ƙasar cikin babban yaƙin. Reverend Joseph John Hayabde na zaman shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewacin Tarayyar Najeriya. Ƙungiyar kuma da ke ta ƙara nuna damuwa bisa batun rashin tsaron a halin yanzu.
Triliyan 6 babban kuɗi ne ga talaka, babban kuɗi ne ga ƙasa. Idan har an yi wannan, to kamata ne jama'ar Najeriya su gan yadda kwalliya ya biya kuɗin sabulu. To jami'an tsaro, haki wannan ya koma gare ku, tunda akwai bayanai da cewa an yi gabatar da kuɗi kamar haka ko an fito da kasafin kuɗi kamar haka. To jama'a za su shiga bakin ciki da damuwa sosai idan sun ga sha'anin tsaro baya inganta.
Kasafin na tiriliyan guda 6 dai yana iya sayar da dama na makamai na zamani masu tuƙa kansu da kansu. Jirgin drone na ƙasar Turkiya na Bayraktar dai ana ga misali na tsakanin dala Amurka miliyan 2 zuwa 5 kowannensa. Makamin kuma da ke zama abin alfahari na masu takama da ta'addar. Murtala Aliyu da yana zama sakatare na ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar ACF. Kuma ya ce ana buƙatar sauyin taku a ɓangaren jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ke babban yaƙin.
Abu ne na takaici a ce kuɗin da aka keɓe saboda ɗaukan matakan tsaro aka kuma shiga yanayin da aka shiga yanzu. Ma bai yiwuwa a ce ana ƙara kashe kuɗi, ana ƙara ɗaukan ma'aikata, ana ƙara musu ƙaimi, amma kuma ba a motsa daga inda ake ba. Banda ma da ba motsa da ake ba, abun na ƙara muni.
An da ya ɗauki lokaci ana zargin manya da ƙirin ƙananan hafsoshi da ke jagorantar yaƙin da mallakar ƙadarori mara adadi a manya na birane na ƙasar. Can cikin tarihi dai a ƙar dala Amurka miliyan 15,000 ne ake zaton an sace a cikin yaƙi da ƙungiya ta Boko ta haramun a tsakanin shekara ta 2016 zuwa 2018, kafin sabon kasafin da ke tabbatar da annobar ta sace a ƙarƙashin da majalisar dokoki na ƙasar da ke da babban aikin kula da masu samar da tsaron. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International mai yaƙi da kare haƙƙi na ɗan adam, kuma ya ce da alamu na gaza ɓangaren 'yan doka.
Majalisar Dokokin Najeriya ba za ta iya yin kataɓus ba akan abin da yake faruwa dangane da kasafin kuɗi da ake warewa na harkar tsaro, domin an daɗe ana musu zargin zama 'yan amshin shata. Na haka bana tsammanin cewa za su iya canja wani abu ko su tabbatar da cewa an yi wani abu wanda zai tabbatar da cewa an san ina kuɗaɗen da ake warewa tsaro suke tafiya. Na haka dole ne a sake lale, domin ba zai yiwu ƙasa ta ci gaba da haka ba ana ta asarar rayuka.
Najeriya dai yana tsakanin tunkarar batu na cin hanci cikin rashin tsaro da kuma fuskantar ƙaruwar zubar jini tsakanin al'ummarta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Masana tsaro sun ce rashin sanya ido kan maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta ware wa harkar tsaro na gaba-gaba a cikin dalilan da ke hana ruwa gudu wajen samar da tsaron, duk da maƙudan kuɗaɗen da hukumomin ƙasar suka keɓewa tsaro a wannan shekarar. Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin nazarin harkokin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, na cikin masu wannan fahimta. A wannan tattaunawa ɗin ya mun ƙarin bayani kan matsayarsa.
Wannan kuɗaɗen fiye da tiriliyan 3 ba wani ɓangare a cikin kasafin kuɗin na wanda ya kusa ma kama shi. Wannan ma wanda gundarin wanda aka ware kenan. Idan ka je ka zakulo wayanda aka tura ma jihohi a abin da ake ce ma security vote, ka je kuma ka diba wanda aka ware ma bangarori na gwamnati, abin da ake ce ma ministry, department da agency, yana kaiwa triliyan 6 da wani abu a kai, wanda kuma da muka yi lissafinsa ya kai kaso 12 da wani abu a cikin ɗari kenan na shi kasafin kuɗin gaba ɗaya. To kaga kenan gaskiya gwamnati ta ware ƙoƙari ta ware wayannan, to amma inda ake gizo ke saka shi ne rashin sa ido da rashin tabbatar da cewa ana gudanar da kuɗaɗen nan kuma suna tafiya inda ya kamata a ce suna tafiya din.
A halin da ake ciki a yanzu, Najeriya tana buƙatar zuba kuɗi irin waɗannan tiriliyan sama da tiriliyan 3 ne a harkar tsaro, ko kuwa ƙara sauya dabaru haka dai da a ƙara dabaru yadda za a tunkari tsaron? Me Najeriya ta fi buƙata?
Duka biyu, saboda girman matsalar tsaron a Najeriya da kuma kasancewa yawancin ababen da dakarun take amfani da su babu su a cikin gida. Ita wannan gwamnatin ita ce ma ta zo ta yi ƙudurin cewa tana so ya zan ko da za ta kai ƙarshen mulkin ta a shekara 2027, ya zan akalla kashi 40 a ɗari na ababen da dakarun take buƙata a nan cikin gida ake yin su. Bangaren tsaron akwai ma'aikatu ne na tsaro akalla guda ɗaya ɗaya har 29. To yawanci akan so a yi tambaya ta yaya wayannan 29 ɗin suke haɗa kawunansu, ta yaya suke tafiya matsin tsiya maɗaurin ki guda. To an wayi gari yau gaskiya akwai rauni a wannan ɓangaren. Yau in ka je kasuwa, misali a ce Bello Turji da ake nema wurjanjan ya hito kasuwa, to ina tabbatar maka tsohuwa wadda take kasuwa take sayar da kayayyaki bata san nan da za ta buga ba ta ce ga Bello Turji na a kasuwa a zuwa kama shi.
Me kake ganin gwamnatin Najeriya ya kamata ta yi a taƙaice domin ta farfado da amincewa da jama'a, jama'a su dinga amincewa da ita, ko da an kashe kuɗin na mutane su daina zarge-zarge?
To ta farga matsala ce wadda in ba a magance ta ba tana iya cin kasan gaba ɗaya. Mun ga wurare haka a lokuta da yawa a ƙasar Syria, ƙasar Afghanistan da sauransu. So ta farga ta tabbatar da cewa an bi ɓangaren tsaron nan ta yadda za a yi mai tafiya kama da ake cewa security governance, a bi shi da sa ido da bibiya da ladabtar da waɗanda suka gaza cimma burin da ake son a cimma a ƙarƙashin shi ɓangaren tsaron nan. Abu na biyu, ta san cewa duk lokacin da aka samu taɓarɓarewar tsaro haka yana rage yadda da 'yan ƙasa suke.